To wannan maganar da kake faɗa shi yasa na tuna da wani malami da na sani babba a ƙasar nan, babba wanda ina gani in bai zama na farko ba to ba zai gaza zama na biyu ba, wanda wannan hikayar na ji ta mushafahatan a hannun sika. Ya ce an samu wani cikin ɗalibansa sai wani babban laifi.
Shi ɗalibin.
Shi ɗalibin. Wato laifin abin ya munana. A ce a irin tsangayarsa, a irin makarantarsa ne aka sami irin wannan. An fahimta? Ban san faɗa saboda abin da nake Saboda kamar na faɗa maka tarbiyyar ƙwaƙwalwa, wannan yana daga cikin abin da 'yan midiya muke son su ba da gudunmuwa a maganar tarbiyyar ƙwaƙwalwa ɗin.
Ba sai faɗi laifin ba.
To saboda haka sai wannan laifi ya tsananta, sai ɗan uwa ɗalibai sai suka gaya masa ya tattara kayan shi ya bar Ya bar makarantar.
makaranta.
Shi ya ji sai ya ce, ina wani, ina? Aka ce an sallame shi, an kore shi. Za ku kore shi? Sai ce, ai muna yaƙi ne da shedan, shedan yana so, mu ma muna so. To saboda haka ai maza a dawo da shi. In yanzu ya tafi can inda ake son ya je, ai mun sallama wa shedan kenan. Zai je ya ci, me zai faru? Zai ci gaba daga inda ya tsaya. Amma yanzu ku dawo da shi cikin mu, ko mu ce mai komai ba, idan mu in ya kalla ya ishi shi ladabi. Haka kuma ya faru. Allah ya saka fahimta.
Muna fahimta, muna ji.
Wato daga lokacin da mai laifi ya laifi a cikin al'ummar da ba masu laifi ba ne, ba su kuma ɗauki laifin ado ba, sun ɗauke ta abin kyama ne, amma ba su ɗauke shi sun wurgar da shi ba, to zai dinga kallon kanshi bare a cikinsu, zai dinga kallon kanshi bako a cikinsu. Ya bako yake in yana cikin ku? Ka gane? To wannan halayyar ta kamewa kuma tana shi ake so da shi, saboda ai sakin jiki ne ya kawo aikata wancan bannan. Kafin ci magana na? To saboda haka yanzu zai kame. To da ya kame shi kenan, wannan iya wannan tarbiyyar ta ishe shi. Allah sa kafin ci.
Muna masu kallo suna ji, malam.
Wannan shine.